Bismillahirrahmanirrahim. Halin rayuwa. Babi na 57. Wato dama shi ɗabi'ar shi kenan ɗora mace a kan cinya. To na daina yarda in hau. Nan take na ji zuciyata tana raya min wasu al'amuran da nan take na ji babu abin da nake so irin in yi kuka. Shi ne mutumin da nake so a rayuwata. Na yi ta bin auren shi. Sakacin shi da sharrin Baba Lantana su ne suka taru suka yi sanadin da burin nawa bai cika ba a wancan lokacin. Har ya je ya auri wata matar. Ya soma yi mata abubuwan da ya kamata a ce ni kaɗai zai yi mawa. Motsin shigowar da ya yi ne ya sa na yi maza na share hawayena, amma duk da haka sai da ya gane kukan nake yi. Mai ya same ki? Na yi shiru. Zuwa ɗakin nata ne ba kya so? Na maza na ce mishi a'a. To mene ne? Na ce mishi ba na jin daɗi ne. To in ba kya jin daɗi sai ki yi kuka ba za ki gaya min ba? Ko dai wani abu yana yi miki ciwo ne? Na maza na ce mishi a'a. A kai ki asibiti? Na sake cewa a'a. Isiyaku ya siyo min maganin zazzaɓi. Ya ce to ki yi wanka ki yi kwalliya in gan ki in ji daɗi. Na ce mishi to. A haka na wartsake. Ana gobe zai fita ɗakina ma sai da ya sake takura ni. Ya yi yanda ya so da ni. Ran nan kam kuka na ta yi mishi, saboda na kasa haƙuri in jure. Tun yana rarrashi na har ya soma mita. Wato kenan ba ki gamsu da adalcin da nake yi miki ba. Kenan so kike yi in tattara hannu in zuba miki ido, ina kallon ki. Ban yi magana ba, iyaka dai ranar ya koma ɗakin Rumar Sa'u, ni kuma na kwana tare da Inna. Shi ne ya ce wa Yaya Ibrahim kar a ga ba ta dawo ba za ta taya ni kwana. Ya ce mishi to. Tun da karyawar safe ta zama ƙa'ida za mu yi ta tare har da shi, sai ya zama ƙa'ida kullum sai ta san abin da ta yi ta ɓata min rai. Da na yi tunani na ga abin ba na ƙarewa ba ne, sai na yi maza na cire abubuwan da nake ganin tana yi mishin a raina, tunda ni ba zan iya yi mishi hakan a gabanta ba, balle in ce zan rama. Sati na 3 da zuwa gidan aka soma azumin watan Ramadan. Babu yanda ban yi da shi ba ya bar ni in je in yi wa babana barka da shiga wata mai albarka, ya ƙi. Wai shi ya je ya yi mishi hakan ita ma Yaya Dija ban je ba ba ta zo ba. Na yi aike har na gaji na haƙura. Ta ƙi zuwa sai ana gobe za mu tafi umarar da aka yi ta rikici a kan tafiyar da ya ce zai yi da ni, har sai da baban shi ya sa baki cikin maganar. Shi ne wai ta zo yi min sallama. Na sunkuyar da kaina ƙasa na ƙi kallon ta. Na ƙi yarda kuma na yi shiru in daina kukan da nake yi mata. Wata uku, wata uku ba mu ga juna ba, amma ba ki yi marmarin ganina ba, ba ki kuma ji tausayina ba. Ta yi murmushi, to yi haƙuri Maryamu, yi haƙuri Mairona. Ai Mairon Alhaji Ahmad kwanaki 30 ɗin nan da kika yi a gidan shi, kin ga yadda kika zama? Ko da yake dai shi ma na ji babansu yana cewa wai kwanciyar hankali dai shi ne wani abu. Ban ga yadda Alhaji Ahmadu ya zama ba, amma zai yiwu ne in yi ta yi muku zirga-zirga a gida. Yanzu ma ba ki ji ana cewa kullum sai na aiko Inna ta kawo miki magani ba da sassafe. Na ɗaga ido na kalle ta, saboda jin maganar tata ta yi maza ta kawar da zancen ta hanyar faɗin, in kin yi ɗawafin umara ki yi addu'a Ubangiji ya ba ki 'yan tagwaye. Ban kula ta ba na shiga ɗaki na je na kawo mata abin da nake nufin kawo mata. Wataƙila sai gab da sallah mu dawo, wataƙila sai bayan sallar. Ki yi wa su Inna siyayya. Ta ce min to. Sati 3 cif muka yi sai ana gobe sallah muka dawo. Kuɗin sadakina da wanda Baba Abbagana ya bani kyauta ya ce a kawo wa 'yar uwata, ta sai min abin da ya dace. Su Yaya Dija ta kawo min da za mu tafi da su na siyo awarwaro masu kyau don na karɓi gudan da Mubarak ya bani, na ce ya riƙe su. Hirar da Mubarak ya min a can wanda a ciki ya tabbatar min da labarin da Baba Sumayya ta taɓa bani na cewar ba umman shi ce mahaifiyar shi ba, ya sani yi wa ban gaya mishi ba. Na yi rabon tsaraba na daidai mahaifiyar tashi sayayya mai yawa don tsarabarta sai dai gwargwado. Na kuma yi rabon har da mutanen gidan na aika musu da shi. A wannan lokacin ni da Mubarak amarci sosai muke yi, saboda duk abubuwan da a farkon lamarin suke masu tsanani da sanya faɗuwar gaba a tsakani sun zamo masu sauƙi a yau da sanya nishaɗi. In tsaya faɗin ji da ni da yake yi yana tarairayata ya zama tamkar sakarci ne. Zan fi gwammacewa in ce muku.
Duk abin da yake so shi nake yi mishi. Ashe duk wannan kwaramniyar da wannan kai-kawon, Maryam, ashe dai ke ɗin matata ce? In ce mishi i, yallaɓai ni taka ce da rabon dai kawai za a ji jiki ne. Sai ya yi maza ya ce ai babu komai, ba ga shi yanzu ya wuce ba, darussan da muka koya tare da mu kuma suna nan, za mu riƙe su iya tsawon rayuwarmu. In ce mishi i, sai ya ce to ai shi kenan. Kwananmu 6 da dawowa ran da muka dawo da sauka a ɗakin Rumaisa'u ne. Ni ma ranar ban wani damu ba, so nake in ɗan samu sararawa. Ya yi kwana 2 ya dawo wurina. Ranar ma ina hutun sallah, ya yi 2 ya koma can, ya sake yin wasu biyun. Ranar zan karɓe shi ya shigo wurina da safe. Akwai wata matsala ne? Na ce mishi a'a. Ni kin fara sallah kuwa? Na sake ce mishi a'a. Har ya juya zai tafi sai na ce mishi, da ina so in roƙe ka wata alfarma. Ya juyo yana kallo na, kamar wace iri kenan? Na ce so nake ka sa a kai ni Jaji, ina so in je wajen su Inna. Ya ɗan yi shiru kaɗan kafin ya ce min to ki saurare ni. Na ce mishi to, ya juya ya tafi. Banda wannan girkin da na yi da ya koma wajen Rumaisa'u zai sake dawowa wurina, sai muka tafi wajen ƙarfe 4:30 muka isa. Duk da ya ce sammako za mu yi mu isa wajen 11 ko 12, in muka yi la'asar mu wuce Kaduna gidan Abdulhamid mu kwana a can. Ban san yadda aka yi ba sammakon bai yiwu ba. Hirar baki ba za ta iya fahimtar da mutum ya gane irin son da Mubarak yake yi wa mahaifiyarshi ba, sai ya je inda take da zama, ya ga irin gatan da ya yi mata. Shi ba mutum ne mai yawan magana a kan mahaifiyarshi ba, sannan bakina da nashi sai ya tabbatar min da cewar yana daɗewa bai je wurinta ba, a dalilin babu wata shaƙuwa a tsakaninsu. Ya san ta ne bayan ya girma har ya soma karatu a jami'a, ya neme ta don kanshi, ita ba ta taɓa waiwayowa ta kalle shi ba. Wataƙila an ɓata mata rai ne ya sa ta yi mishi hakan, wataƙila kuma don ta ga ta haifi wasu masu yawa ne ya sa ta haƙura da shi, tunda shi kaɗai ne. Cikin natsuwa na ce mishi, ko kuma don kunyar kai ɗin ɗan fari ne ba? Iyayenmu ai masu kunya ne. Ya yi shiru ya bar maganar. Muna isa Jaji na sha mamakin gidan da aka tsaida motar da muka yi tafiyar a ciki. Gida ne ginin ƙasa ko in ce bulok ɗin ƙasa, ginin mutanen karkara, sai dai babba ne sosai. Cikin zauren gidan muka shiga muka faɗa tsakar gidan mai matuƙar girma. Isiyaku ne yake jagoranta ta, don daga hirar da na yi ma sai na ga kamar ya fi yallaɓai ɗin yawan zuwa garin. A a kar dai amaryar ce yau a gidan namu. Na ɗaga ido a yanayi na girmamawa ina sauraron kalamanta. Cikin zuciyata na tabbatar wa kaina da cewar ita ce dattijuwar da ban gane ba a Gaidan, ashe daga nan ta je can ɗin. A'a wuce mana, wuce ki ƙarasa, ina nan shigowa. Na bi umarnin da ta bani na ci gaba da bin bayan Isiyaku. Ban ƙarasa inda za ni ba na ji tana cewa, sannu da zuwa Alhaji kun zo ba? To sannunku da zuwa, sannunku da zuwa. Wata ƙofa na shiga wacce na daɗe ina hange, saboda nisanta, wani tafkeken gida na gani a cikin wata kamulalliyar katanga ginin bulok. Sannunku da zuwa ta yi min sannu da zuwa, cikin matsananciyar fara'ar da ta bayyanar da jajayen haƙoran makkanta guda biyu, don kamannin da ke tsakaninta da shi kaɗan ne, sai dai kuma hakan ba zai hana ka shaida cewar ita ɗin mahaifiyarsa ce ba. Shi dogo ne, ita kuwa ba ta da tsayi. Shi ingarma ne ita mai ɗan jiki, ita fara shi wankan tarwaɗa. A wani ɓangaren kuma, suna da wani abin da ya haɗa su da ya ɗan yi shigenta kaɗan, sai dai ban gane mene ne ba. Har kun fito? Cikin ladabi na ce mata eh. To sannunku da zuwa. Shiga mana. Na shiga falon nata na samu ɗaya daga cikin lintsima-lintsiman kujerun da ke wurin na zauna a ciki, ina mamakin wurin nata ya fi kama da na sabbin amare, saboda irin ƙawatuwar da aka yi mishi. Sannu da zuwa ta sake faɗi daidai ta zauna a kan ƙofar shiga ɗaya daga cikin ɗakin. Ni ma na sauko ƙasa na zauna muna gaisawa. Tana tambaya ta yaya gida, yaya manyan duka. Ina amsa mata da na ji ta ɗan yi shiru sai na tambaye ta, Inna ina Izzatu? Ta yi dariyar jin daɗin tambayar 'yar autarta da na yi ta ce, ai ko dai yanzu na aike ta wurin yayarta da ke nan bayanmu. Mubarak ya yi sallama ya shigo ya koma can gefe. Sannu Inna, daga yanayin maganar tasu na ƙara gane gaskiyar abin da ya gaya min. Baba ba ya nan ne? Ya yi tambayar bayan sun gaisa. Ta ce i, ya zaga baya can.
Ka san sun fara sharar gona saboda ana ganin kamar damuna tana gab da za ta fara zuba. Ya ce haka ne. Isiyaku ya yi ta shigo da tsaraba yana jibgewa a wani ɗaki na daban, wanda yawanci kayan amfani ne. Ya gama ya miƙo min jakunkuna guda biyu. Na ɗauki ɗaya na miƙa mishi ɗaya na ce a mayar min da ita. Ta ce a'a haba, jaka ta yi ta zama a cikin mota, a sa miki su a ɗakin mana. Mubarak ya ce ai ba daɗewa za mu yi ba Inna. Kaduna za mu wuce gidan abokina. Ta ce a'a ai dai ku ku wuce, amma ita wannan ai nan ta zo za ta zauna ta ga 'yan uwanka su ganta ta san su su san ta. In ya so in kuka juyo sai ku biyo ku ɗauke ta. Shiru ya yi, ni kuwa na ji daɗin hakan da ta faɗa, tunda ni kam asalin niyyata dama a yi ta zuwa wurina ne. Ya ce sai mu ƙarasa Kaduna. Na ce to. Ashe kuma baƙi sun zo. Ta amsa a yanayi na kunya saboda haɗa jam'in maganar da aka yi. Sai na ji ta ce ni fa amarya ta fito. Na ce wannan tafiya mai nisa da ta yi, ga shi ba ta gama hutawa ba ta sake yin wata. Cikin natsuwa na ce mata, Inna ban san da mutane a gidan ba, ni su Izzatu kaɗai na yi wa tsaraba. Na tura mata jakar da tsarabar ke ciki. Wannan duka su Izzatu? Ai kuwa dai su suka kwashe kayan jakar taki. To Ubangiji ya yi muku albarka ya rufa muku asiri, ya zaunar muku da wannan aure naku lafiya lau, ya kuma kare ku daga sharrin mahassada. Mubarak da ke can gefe ya ce amin. Ni kuwa na yi shiru. Ta miƙe ta tafi ta kalle ni. Ni fa zan wuce. Na ce mishi a'a mu kwana tare. Da sauri ya kalle ni, a ina? Na nuna mishi ga ɗakuna, in ma ba za ka kwana a nan ba, ai ba za ka rasa ɗakin kwana a gidan ba. Duk yadda za su kai da jin daɗin ganin, ai bai kai su gan mu tare ba. Ta ɗaure fuska don kar in ga yana wasa ni ma na yi kamar ban gan shi ba. Na kau da kaina gefe. Ta sake shigowa za ta wuce. Cikin natsuwa ta ce min wai so nake in yi sauri don mijinki ya ɗan ci wani abu kafin ya tafi. Ban kalle shi ba na ce mata, ai kwana zai yi. Da sauri ta ce au haba, lallai yau da baƙi gidan, to a zo a gyara muku wancan ɗakin mana. Ta fita tana kiran Izzatu mai yawon nuna wa ƙawaye tsarabar da aka kawo mata. Amma ba kina shirin tura ni wancan ɗakin ne ke ki dawo nan ki kwana ba ko? Na maza na ce mishi share ɗakin ta sa aka yi, ta canza labule ta fitar da katifar da ke ciki, ta sa aka kai wata aka yi shimfiɗa. Yana dawowa daga sallar magariba na ce mishi ko za mu je can ne in kai mana abinci. Bai yi musu ba, ɗaki ne har da bayan gida a ciki. Ya fita sallar isha'i ya ɗan tsaya wajen mai gadin suka gaisa, wanda shi ma ya ji daɗin ganin shi, don har nan ya biyo mu wai mu gaisa. Innar ce ta ce mishi, ai ni ma zan zo in gaishe shi. Ya ce to ba yanzu ba, a bar ni sai da safe sabida duhu. Na yi hira 'yar kaɗan wurin Inna saboda sanin da na yi mijina yana can shi ɗaya a ɗakin. Sai da safe. Inna ta ce min to sai da safe 'yar nan, ɗauki wannan kwanon ki tafar muku da shi. Na ce mata to. A ɗakin kwanciyar namu Mubarak ya yi kwanciyar shi irin tashi ta baƙo, ni kuwa na miƙe na zauna kan shimfiɗa. Na soma zare kayan da ke jikina, ɗai-ɗai da ɗai-ɗai ina yin wurgi da su ba tare da ina lura da inda suke faɗuwa ba. Da sauri ya ɗago kai ya kalle ni a hankali cikin murya ƙasa-ƙasa da ke ƙara bayyanar da buƙatar shi a wurin ya ce min, ke Maryam a gidan mutane kike irin wannan tuɓewar? Ban kula shi ba. Ya maza ya jawo gefen babbar rigar shi ya rufe fuska, wai ma ba zai bari ya ga abin da nake yi ba.